بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mai girma gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, sarkin yamman Sokoto, mai girma wakilin mai martaba sarkin musulmi kuma sarkin Kabin Yabo, mai girma sakataren gwamnati, alƙalin alƙalai na jiha, uban wannan taro, Ambasada Abubakar Muhammad Sani OON, Makaman Sokoto, masu girma kwamishinoni, manyan sakatarori, shugaban ma'aikata na jiha, shugabannin hukumomin gwamnati, shugabannin ƙananan hukumomi, malamai, 'yan uwa, jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan biki, kamar yadda ake gani, na ƙaddamar da littafi ne wanda Malam Bashir Ahmad Sani ya rubuta. Kuma dama Hausa sun ce ruwa hanyar su suka bi. Mai wannan littafi ya tabbata mana cewa mai girma gwamna zai zo da kai ne, insha Allah. Muna wa Allah godiya da ya bashi ikon zuwa, domin bukin nasa ne. Your Excellency, muna ma barka da zuwa. Muna roƙon alƙalin alƙalai na jihar Sokoto ya yi buɗe mana wannan taro da addu'a. Karamakallahu.
بسم الله الرحمن الرحيم. صلوا على من لا نبي بعده. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، يا غياث المستغيثين أغثنا، يا غياث المستغيثين أغثنا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا وأجبنا كما وعدتنا، يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. قلت أقول لك الحق، فإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها الدرجات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. Ya Allah, ka kibsa roƙe ka, Allah mun roƙe ka. Allah don falalarka, don rahamarka, Allah don sifofinka maɗaukaka. Ubangiji, wannan littafi da za a kaddamar suwa, Ubangiji Allah ka sa masa albarka. Wannan taro da muka yi, Allah ka sa masa albarka. Da muka fara shi lafiya, Ubangiji Allah ka sa a kare shi lafiya. Duk khairin da a cikin wannan, Allah ka tattara shi ka ba mu shi. Khairin da a cikin wannan wata namu, Ubangiji Allah da ka fifita ɗaukaka gare shi, Ubangiji duk khairin da a cikinsa, Ubangiji Allah ka ba mu shi. Allah ka sa mana cikin bayinka yantattu waɗanda ka yi alƙawarin yanta cikin wannan wata. Shugabannin namu, Ubangiji Allah ka ƙare musu jagora, Allah ka ƙare musu jagora bisa ga aikata ayyuka na alkhairi. Bi sirri inna fatahna laka fatahan mubin, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuruka Allahu nasran aziza. Nasrun min Allah wa fathun qaribun wa bashiril mu'minina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
An ce akwai gabatar da shugabannin wannan zama, kuma kamar da aka gani ba su buƙatar wata gabatarwa. Don haka muna gayyatar shugaban tarayyar ƙungiyoyin musulmi a Najeriya reshen jihar Sokoto, na uwa Nura Abdullahi Attajiri, domin gabatar da jawabin maraba. Karamakallah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. Mai girma gwamnan jihar Sokoto Alhaji Aliyu Magatakarda Wamakko da sauran ainihin tawagarsa, manyan malamai, manyan baki, sarakuna da muke tare da su, yan jarida, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Na miƙe ne domin gabatar da jawabin maraba ga iyali da lahirin jama'a da suka halarci wannan taron domin ƙaddamar da wannan littafin da ɗan uwanmu, malaminmu, kuma wani matashin malami a wannan jiha wanda muke alfahari da shi ya ƙaddamar, ya rubuta, wanda muke fata insha Allah zai amfana da mutane. Da sabili da wannan muna godiya ga duk wanda suka taimaka na ganin wannan littafin ya kammala da kuma tahowa domin tabbatar da cewa kuma an kaddamar da shi. Alhamdulillah, ko duba aka yi ana gane wannan taron ma na matasa ne, domin an samu matashin malami wanda kuma matasa suka yarda da shi, tare da fatan Allah ƙara mana yawaita mana ire-iren su a cikin wannan al'umma. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Your Excellency, masu girma manyan baki, mai jawabi na gaba shine bako mai jawabi kuma mai bitar littafi. An tsara Dr. Abdullahi Shinkafi shi ya kamata a ce ya zama bako mai jawabi. Ya taho da sahen nan lalura ta kama shi ta tafiya Shinkafi ya wuce. Amma dama da yake harkar duk guda ce, Allah ya sa abokin aikinsa Dr. Muktar Bunza, abokin aikinsa a jami'a kuma ga sha'anin da'awa, yana nan, sai aka ce to bari a game masa da jawabin na bako mai jawabi da bitar littafi gaba ɗaya. Muna fatar Allah ya sa haka shi ya zama alkhairi. Da wannan nake gayyatar malaminmu Dr. Muktar Bunza daga sashen nazarin tarihi na Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo domin ya gabatar da jawabinsa. Falyatafaddal mashkuran ma'juran insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan lokaci, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa malamina Dr. Abdullahi Shinkafi ya kamata a ce ya zama mai jawabi, to ya zo da shirin cewa za a fara ƙarfe 9, da yake shi kuma za a yi mai reception saboda an mashi kwamishina a jihar Zamfara. Ya so ya zo zuwa 11 ya tashi in an fara 9, to amma sai aka mai da shi ƙarfe 11, shi yasa ya ba da uzuri. Ya kira ni saboda in ɗan riƙa, amma dai ba don zan iya yin yadda yake yi ba, sai a yi haƙuri. Babban dalilin haɗuwanmu shine saboda gabatar da littafi wanda a wannan lokaci da muke ciki littafi ne wanda yake ana iya cewa a wannan sashe da muke ciki kusan shi ne na farko a irin ɗan waɗannan lokuta da muke ciki. Littafi ne wanda aka yi ƙoƙarin farkar da musulmai, farkar da su da tunatar da su, ba don ba su wani abu sabo ba, saboda abin da aka faɗa ko aka rubuta cikin littafin yana nan cikin addinin musulunci. Shine Jituwar ilmin kimiyya da musulunci, ko kuma kace da addinin musulunci. Musulunci ga yadda yake irin nashi tsari na aƙida da na ibada da na mu'amala da abin da ya yi kama da shi, in dai a cikin da'irar Islam ne, to ya ginu akan abubuwa waɗanda suke na ilimi da bincike da kuma tambayar dalili da neman hujja. Saboda haka shi yasa a tsarin Islam kullum inda Allah Tabaraka wa ta'ala yayi magana da jama'a akan wani abu ko yayi challenge din su akan wani abu, sai ya ce: "Kul hatu burhanakum", ku kawo hujjojinku, ku kawo evidence, ku kawo proofs. Wannan ba sai ai dogon bayani ba, saboda ba filin mu ba ne, na malamai ne. Idan aka koma gefen kimiyya, kimiyya ta ginu akan bincike na kwakwaf da tambaya da nazari. In ka ɗauki bincike da ilimi da tambaya da nazari da bincike, wannan shi ne asasi, foundation da ainihin ginshikin da aka gina ilimin kimiyya a kansa. In muka koma ga Islam, ita ma an gina ginshikinta akan tambaya da bincike da neman bayani. Kaga kenan tun daga nan akwai jituwa tsakanin musulunci da ilimin kimiyya. Saboda ba a yadda kawai don ka tashi ka iso ana musulunci ɗaya ka yadda ka ce ka yadda akwai Allah ba tare da ka samu dalilan da za su ƙarfafa cewa eh, lalle akwai shi. Shi yasa tun daga farko Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayani cewa kasancewa akwai shi saboda ayyukansa da dalilansa, sai ya ba da dalilai: saboda kaza akwai ni, saboda kaza akwai ni. Ya ce ku dubi rana, ku dubi wata, ku dubi jujjuyawansu, ku dubi dare ya zo, rana ta zo. Inda a ce akwai wani Allah banda ni, da an samu saɓani. Wani sanda ya kaso rana, wani ya ce dare ya kaso. Sanda ya kaso wata ya zo, wani ya ce rana ya kaso. Sanda ya kaso a yi ruwa, wani ya ce shi ko ba a yi ruwa a wannan lokaci. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Kaga kenan ana abin da musulunci yake so, in kana musulmi ba a yadda ka zan musulmin mun gada ba, a'a, musulmin mun bincika mun gano haka yake mun karɓa. In ba kana da kwakwaran dalili ba da abin da zai saka yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya rinjaye duk wani abin da ya kamata ka ji tsoro ko ka bauta ma, imanin ka sai ya zama imani mai shakka. In an tashi ka tashi, in an zauna ka zauna, in an biya ka biya, in an tsaya ka tsaya, wannan bai yi ba. A Islam dole sai imaninka da fahimtarka ta zama scientifically proved. Ba ina nufin sai ka ɗauki Allah ka tafi laboratory ba. Ba laboratory ne ake testing science. Akwai abubuwan da sun fi ƙarfin laboratory. Rana da wata da taurari da sauran abubuwa waɗanda suka yi kama da su, abubuwa ne waɗanda suke nuna girman Allah Tabaraka wa ta'ala. Kimiyya, misali, in ka ɗauka tun daga asalin kimiyya, ilmi na lissafi, ilmi na geografiya na tafiyar rana da wata da sauran abubuwan da suka walanci physical environment, da kuma abubuwa waɗanda suka ginu aka gina su a kai aka samu ilmi na kimiyyar lafiya da kimiyyar gine-gine da abin da ya kama da wannan, waɗannan duka asalinsu, kamar yadda za mu gani a cikin littafin nan da za a ƙaddamar, suna da mahaɗa ɗaya. Saboda haka addinin musulunci ba dai wani addini ba, shi.
Sani da muke alfahari da shi na musulunci shine asasi da kuma tubali na ilmin kimiyya da ilmin ƙere-ƙere. Abin da ya sa na keɓance musulunci da haka shine saboda ɗaliban tarihi, in muka duba za mu gani cewa a addinin Kiristiyaniti, wanda yake kusan shi ne mafi yawa, ko kuma a ce wanda yake gogayya da musulunci ga yawan al'umma a duniya kafin ƙarni na 15, duk wanda ya yi wani zabura zuwa cikin ilmi na kimiyya kashe shi ake. Wannan sai ba mafi yawa mamaki su ga ce a to ya aka yi kenan yanzu duniyar Kiristanci ta ɗauki ilmi ta je shi ne take alfahari ta yi nisa da shi, waye mu kuma musulmai aka ban mu a baya? Lokacin Protestant movement, lokacin da masu history ka ce ma Reformation and Protestant period, wanda ya samu asali daga Jamus, waɗansu ne suka fara tunani kai ne fa kamata a ce addinin namu ya zama wani abun da ake wani abu kamar cultism, wani abu koyi ba, ya kamata a ce a yi tambaya. In ka zo a coci bisa ga ka'ida a ofis da pharmacy, in yi magana kowa sai dai ya tafa ya ce eh ya fita. Amma suka ce nisa ba a yi tambaya. To wannan shi ne asalin abin da yasa ake kiran su ɗan tawaye. To daga cikin su akwai wanda ya fara ƙirƙiro mashin wanda za a ɗan buga littafin Bible saboda a watsa shi kowa ya gani, saboda da ɗan ƙalilan suke da shi. To a sanadiyar wannan aka kama shi, aka ƙona shi da ransa saboda ya zama gargaɗi ga saura kasu irinsa. To amma a musulunci kafin wannan ƙarni, kamar yadda za mu gani cikin bayan da ya gabata, a lokacin Harun al-Rashid a daular Abbasiyya, wanda ya zo da fassara ta shafi guda na wani sabon ilmi na kimiyya, sai an auna nauyin zinari a bashi akai shi ne jingarsa. Wannan in muka ɗauka shi muka haɗa, sai mu ga cewa a to kenan addinin musulunci da inda aka fito a tarihinsa ya ginu ne akan ‘yanci na tunani da bincike, ba a ƙayyade ba. Shi yasa addinin musulunci har Ƙur'ani, bayan an ce mu yi duba ga sama, mu yi duba ga ƙasa, mu yi duba ga ruwa, mu yi duba da yadda ake saukar da su, da yadda tsirai yake fitowa, da yadda suke girma, da yadda suke kushewa, da yadda ake saukar da yadda duwatsu ke girma, da yadda suke tsatsagewa, da yadda ruwa ke hita cikin su. Wannan duka ilimi ne waɗanda shi mai ɗimbin yawa a ciki. Geographiya ne, geology ne, astronomy ne, duka ga sunan gaba ɗaya Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa mana. Ka ya ce wani ba ma shi ba. Ya ma'asharar jinni wal ins, ku taron mutane da aljanu, in ba kuna iya shiga sama ku shiga, na ba ku dama. In kuna iya shiga ƙasa ku shiga, na ba ku dama. Amma ku sani ba ku iya shiga da alfaharin gidan wane na fito ko ɗan wane nake. La tanfuzuna illa bi sultan, ai la tanfuzu illa bi ilmin. Wanda duk ya riƙa shi, shi a da shi. Wanda duk ya riƙa ilimi, shi a da shi. Wanda ya riƙa ilimi, shi da ɗauka da shi. Wanda bai riƙa ba, shi zai zama bawa wanda ya riƙa ilimi. Saboda haka al'ummar musulmi a da ta kasance ita ke take jagoranci, ita take magana, kowa ya saurara, saboda ba wanda yake da ilimi sai shi. Sai ya kasance kowa yana ƙarƙashin su, mashariƙin ardi wa magharibiha. Amma da lokaci ya canza, me ya faru? Lokacin da muka saki ilimi, muka ɗauki addinin musulunci ɗin da muka rufa masa rigar superstitious belief, abubuwa waɗanda suke na maguzanci da kuma waɗansu abubuwa al'adu, muka rufe shi. Duk da motsawa kai yanzu kace za ka yi bincike akan yadda ruwa iska ke ɗaukar ruwa ya so je kafin ciki. Alhali ko Allah shi ya ce yusayyiru abin riyaha wa tasiru sahaban fasuqnahu ila baladin mayyit. Allah shi yake koro iska su ɗauki ruwa su sama da shi ya shayar da garuruwan da yake so. In ka zo yanzu ka lura tsawa ai kafirci ka ga wannan musulunci kenan daban, irin al'ada ta mai da mu baya daban, saboda haka sun yi gyara. Saboda haka a taƙaice za mu dubi ilimin kimiyya da al'ummomin musulunci waɗanda suka gabata. Ba sai na yi dogon bayani ba, In muka ce lokacin rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda suka rayu a kansa na bin kwakwahin abinda Alkur'ani da sunna suka tabbatar na sauran ilmumuka, wannan baya da bukatan bayani saboda shi na nan rubuce har yanzu. Amma idan muka dawo baya, bayan lokacin da sahabbai suka gabata, aka samu lokacin Umayya. Lokacin daular Umayya, wato lokacin ne aka samu daular musulunci ta faɗaɗa, ta shiga ƙasashe da yawa na duniya, sashen Hindu, ko kuma in ce Hindu ko Indiya, sashen Fasha da sashen Turai ta gabas waɗanda ake cewa Balkans, da sashen Rasha, da cikin Afirka ta arewa da sauran sassa na Afirka ta tsakiya da abin da ya kama da wannan. Musulunci ya riga ya isa, ya bunƙasa. Saboda haka babban abubuwan da al'umma ta musulunci, ko a ce al'ummar musulmi, ko kuma mutane ko waɗanne iri suke rayuwa a kansa, shine ya zamanta sun tabbaci suna da rinjayi akan al'amuran mu'amalarsu da al'amuran tafiyar da rayuwarsu gaba ɗaya. Saboda haka a wannan lokaci aka samu tasowar mutane irin su Ibn Sina. Ibn Sina, ga waɗanda suke tafiya ƙasashen Turai, ba ni sa ran akwai ƙasa kowace ɗaya wadda take tana da jami'o'in da suka daɗe inda za ka shiga library ɗinsu baka samu littattafai na Ibn Sina ba. Amma in ka duba za ka ga sunan shi an rubuta Avicenna. Avicenna, Avicenna, in ka gani ba ka sai ka zaton da wani suna ne na Latin, alhali Ibn Sina ne. Shi na yayi wani littafi da ake cewa Principles of Medicine, sai da ya yi juzu'i 30 na Encyclopedia Medicine, wanda yake har gobe, har gobe ma'ilmanta suna referring ga wannan aikin saboda su ƙara amfana da abin da ya rubuta. Wannan bawa Allah musulmi ne, a wannan lokaci ya rayu. In muka ɗago da gaugawa muka isa zuwa daular Abbasiyya, lokacin daular Abbasiyya sai muga cewa dama su sun zauna ne a Bagadada, Iraki ta yanzu, su kuma Umayya sun zauna a Syria, Damascus ta yanzu. To lokacin da suka zauna, an samu ci gaba na ilimi wanda yake duniya gaba ɗaya, gabacinta da arewacinta, sai da ta jijjiga saboda girman musulunci da rinjayar da ya yi a cikin ilimi na kimiyya da ƙere-ƙere. Babban misali shi ne a cikin garin Bagadada kawai, wanda Bagadada sai da ya zamanto a wannan lokaci akwai teaching hospitals guda 12, irin wanda duk gaba ɗayan Sokoto State fara guda gare mu. Babu ita a Kebbi, babu ita a Zamfara, babu ita a Jigawa, babu ita duk sauran jihohi ko Katsina. Amma gaba ɗaya garin Bagdada kawai suna da teaching hospital guda 12. Waɗannan teaching hospital ba wai waɗanda suke karɓar marasa lafiya ba, a'a, waɗanda suke yin training ɗin likitoci su ba su certificate of practice. Wannan a wannan lokaci a ƙasashen Turai gaba ɗaya, ita Amerika ka bata saboda ko fara rayuwa ba ta yi ba, amma ka ɗauka gaba ɗaya ƙasashen Turai na yamma da kuma na gabas, babu waɗanda suke da library ko da ɗaya. A wannan lokaci ne masu tarihi suka ambata cewa lokacin da emperor na Roma, waɗanda suke cewa Roman Empire, kun san Roman ta yi ƙarfi ta abin da ita ta gaji abin da daular Girkawa. A wannan lokacin da shugabansu ake koya masa alif ba ta, in aka koma lokacin daular Abbasiya, shugaban ƙasa a wannan lokaci a library nashi, wanda nashi ne personal, ba na gari gaba ɗaya ba, yana da kusan volume fiye da 1000. Sai ka dubi faɗin ilimi, wannan yana koyon alif ba, wannan kuma ba ma ita aka yi ba, library collection gare shi. Da in muka duba wannan bisa takaitawa, sai muka cewa musulunci shi ne yake tafe da waɗannan abubuwa. Sannan a wannan lokaci aka ƙirƙiro wani abu da ake ce ma Darul Hikma ko Baitul Hikma. Abin da ban wannan Baitul Hikma shi ne kamar translation bureau. Translation bureau na duka wani ilmi da ya zo a kowane irin harshe, a samu masana da za su fassara shi zuwa harshen Larabci saboda musulmai da musulunci su yi aiki saboda ci gaban su. Ka kenan ilmi ba sai ya hita cikin harshen da ka sani ba.
Babu wanda ya kawo shi Allah. Haka kenan ka ce Turanci ba ka yarda da shi, ko Faransanci ba ka yarda da shi, to na wane? Yadda wannan harshen na Faransanci yake, ko na Turanci yake, ko na Larabci, da Allah duka ɗaya suke, ba su bambanci. Sai dai fifitawar da wani harshe ya samu saboda kuka da ya samu don waɗansu gwaraje a cikin su yi wani Allah wani aiki. Saboda haka yana da kyau mu gane cewa inda muka fito ba mutane ne mu waɗanda suke gida dawa ba, waɗanda suke jahilai ba, waɗanda suke ba su san inda duniya ta sa gaba ba. A'a. Idan muka duba wannan, sai muka cewa a wannan lokaci an samu ci gaba wanda yake mai faɗi mai kuma ƙarfi a da gaske. In muka dawo ga daular Usmaniya na Sokoto, wanda ya Shehu Usman Fodio ya rubuta a cikin Najmul Ikhwan, yake cewa abin da muka yi da abin da muka rubuta ba kirkiren faɗi kanmu ba ne, a'a, abu ne wanda muka gada ga al'ummomin musulmi da suka gabata. Saboda haka babu abin da a sabo gare mu, duka abin da muka rubuta abin da muka gada ne. Saboda haka shi yasa su kansu suka yi aiki mai zurfi, suka zurfafa a cikin ilmin kimiyya. Musamman akwai abubuwa waɗanda chaptocin da mai wannan littafi ya yi wanda yake za ka isko kusan da yawa daga cikinsu Shehu na Usman Fodio ya yi rubutu a kai. Shehu Usman Fodio, bayan ɗansa Muhammad Bello ya zama mashahuri a cikin bincike wanda yake muna sa rai bisa ga abin da ya bayyana a cikin kitabul Rahmatu fi Tibb wal Hikma, cewa Muhammad Bello ya establish laboratory a nan cikin garin Sokoto. Laboratory, saboda dalilai da suka tabbata kamar haka a cikin tarihi. Ya faɗi kusan abubuwa fiye da 170 a cikin littafinsa mai shafi 111. A cikinsu kowane in ya faɗi matsala, ya faɗi ciwo, sai ya faɗi cewa haza mujarrabun sahihun. Wannan wanda muka tsaya ne muka yi investigation a kansa, sannan muka tabbatar da efficacy nashi. Yaya za a yi ka tabbatar da efficacy ɗin wani sayi ko wani ganye ba tare da kana da wani kware-kwaren wurin da za ka haɗa ka gane mai amfani da wanda bai da amfani ba? To wannan duk cikin inda aka gina shi, shi ake kira laboratory, ba sai an mashi gina an mashi rufi gina ba. Saboda haka ya yi aiki mai yawa. Mu ɗaga da gaugawa zuwa ga abin da ya kawo mu, amma sai mun faɗi cewa kamar yadda mai littafi a cikin chapter na ƙarshe ya yi magana kamar a kan end of universe, ƙarshen duniya, sai muka ciki kicibis da littafin Shehu Usman Fodio da yake ce ma muddatu duniya, yawan kwanakin duniya. Abinda zai baka mamaki, yadda ya koma into calculation ya faɗi kamar shekara nawa tun kafin halitta Adamu zuwa nan inda ake ciki, da determination da shekaru da ƙarnoni da abin da ya kamata. Wannan yana da girman ban mamaki. Ta ga ashe ba zauna ne sun ka iya tasbi, sun ka zauna cikin zauruka, sun ka ainihin ɗauki littattafai, sun ka ƙi tsayawa su mai da kansu da abin da duniya su take ciki kan auce. Sai da sun ka zauna lokacin da Kilafutan ya taho a nan 1840 a da arba'in da ashirin da bakwai ne, 1837, kwata-kwata shekara 7 kawai da rasuwan Shehu Fodio, ka ke na 1814, a 1817 Shehu Fodio ya rasu ko? To in ka ƙara shekara 7 zai baka 1822. To wannan lokacin ne Kilafutan ya zo. Lokacin da Kilafutan ya zo, wanda ya dubi journal ɗinsa zai ga abin ban mamaki. Ya ce abin da ya bashi mamaki, ya taho nan fada shi ta Sokoto, ya shiga inda yake, ya isko shi cikin wani palace wanda aka yi wa fenti blue. Ya isko shi zaune bisa kujera, takardu sun kewaye shi, ya taɓa wannan ya haɗa wannan. Yana zuwa sai ya haɗa aikin sa, ya tambaye shi, ya ce masa, "Kai daga ina hake?" Ya ce, "Daga ƙasa kaza nake." Ya ce, "Me sunan ka?" Ya tambaye shi, ya ce, "To wani addini kake?" Ya ce masa, "Ni ana ce mana Kiristoci." Ya ce, "To cikin Kiristanci wani denomination kake? Presbyterian kake ko kaka kake ko kake?" Ya ta kawo denomination. Sai ce, "A to wallahi suna ce mana ɗaya kaza." Nan da sai saurin kammalawa, saboda ya ce yanzu ya tabbatar da cewa bai san addininsa ba. Ana gamawa ya kawo Wanda ya kawo daga sarkin Ingila, wanda yake akwai pistol ciki, akwai Bible, akwai Qur'ani, akwai takardar rubutu. Da zai koma, Muhammad Bello ya bashi sako, ya ce to mu ko ga abin da muka ba su, sai ya ba da shi ma nashi sako irin haka nan. Sannan ya ce in ka tafi ka ce a aiko mana likitoci na Ingila, mu haɗa da likitocin mu ga wani ya fi kwari. To amma kun biyo inda musulmai yau misali a nan in Allah suka jaye likitocin su, wa za a bar mu? Yau in Allah suka jaye nurse nurse ɗinsu, da wa za a bar mu? Yau in Allah suka jaye injiniyoyin su, da wa za a bar mu? Yau Allah suka jaye waɗansu daga cikin profesoshin su, me za a bar mu da shi? To kuma su still haka shi a addini wanda ya saba ma abin da magabatan mu suka yi, a'a, kenan muna da gyara. Saboda haka wato abin da ake nan challenge akan mu, dole ne zaman mun ɗauki addinin nan ya zama addini kamar yadda yake. Wannan saboda wannan ɗan share fage da ake, to sai mu zo zuwa ga littafi. Saboda ni ina zaton mai littafin nan shi ma ba sabon abu yayi ba, gado yayi a nan gidan ilimi, a nan gidan kimiyya, a nan gidan fahimta, a nan gidan challenge ɗin duk duniyar ilimi, wato ita ce Sokoto. Gaba ɗaya sai da ya zamanto Muhammad Bello ya rubuta takarda lokacin aikin haji, ya rubuta bandin na littafansu, aka ɗaure, aka je a raba shi kyauta a Arfa. Yace kuma yana inviting din duk musulmi a duniya ya zo ya ga abin da ke faruwa a cikin garin Sokoto. Wanda da wani ta fannin ilimi da shahara da ci gaba. Wanda abu da aka samu littafin nan da wannan bawan Allah malamina a Malam Muhammad Bashir Ahmad Sani ya rubuta, wanda yake abubuwa ne waɗanda suke sun yi damun shi shekara da shekaru. Ganin ga muna Allah ya ba wa fahimta, muna Allah ya ba wa ilimi, muna Allah ya kunshe ma compendium na technology na sciences, ya ba mu shi a matsayin Qur'ani, sai ya kasance kawai illa kai mu karanta takardunsa bala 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 mun sauke, sai mu aje, sai bakin Ramadan. Abinda a cikinsa wanda zai sa mu samu sakafa mu ci gaba, wanda zai sa mu ɗaga kanmu a kan cewa eh, mu musulmai ne masu littafin iri kaza da ake alfahari da shi, sai zama to wannan bashi. Duk wanda yake sauraron tafsirin sa ya san irin waɗannan su ne abubuwan da yake ta challenge din duniya a kai. Shekarar jiya ina wajen wani program, akwai wani PhD candidate wanda na san yana aiki akan mathematics, yana akan fluid mechanics. Kusan ko mathematics yana da nashi fannoni da dama. Yake ce mini yana sauri ya dawo Sokoto saboda ya ji an ce Bashir ɗan yau zai yi wa'azi akan mathematics of the Quran. Shi kuma yana interest akan haka. Akan shi ya baro program ɗin da yake ya taso ya zo Sokoto, ila shi malam ba zai san shi ba. PhD ne akan ƙwarai mathematics. To akan wannan malam sai ya ga daga cikinmu malamanmu wasu suna ganin cewa ai ilimin kimiyya kafirci ne. Kai wasu ma sun kai haka cewa ilimin boko shi kansa duk gaba ɗaya wanda ya shi kafiri ne. Duk wanda ya ke primary school kafiri ne. Kai akwai wanda ba na jijiya masallaci yana ce mana duk wanda ya ci abin gwamnati ba ya ci albashi kafiri ne. To ka duba irin mentality da low level of civilization na irin waɗannan, ka kwatanta shi da abin da malam yake ƙoƙarin ya jiyar da al'umma zuwa gare shi, daidai da abin da Sheikh Samuel Kojo suka zo a kai. To akan wannan dalili shi yasa littafi ya fara akan abubuwa da dama. Wannan littafin malam ya rubuta shi da turanci. Ina da sanin ba don takaitar da ko son takaitar da bayanin zuwa ga makaranta ba. A'a, sai dai ya zamanto wani abu ne na ƙalubale ga duk wanda zai ɗauke shi akan matsayin yana musulmi, sannan kuma ya dubo ga wanda a marubuci yana musulmi, yana mallami mai tafsiri, mai karantar da ɗalibai, wanda da'awarsa ta musulunci ta kafu a cikin wannan gari. Ya ɗauko wannan littafi sai ya mashi suna The Harmony Between Science and Islam. Ma'ana da Hausa, jituwar ilimin kimiyya da musulunci. Wanda ya karanta abin da ake cewa preface na littafin zai duba sai ya gani abin da ya dami malam shine yadda Turawa, musamman Turawan yamma, waɗanda suke suna suka karɓe ilimin ga namu na musulunci, suka Kusan karni na 15 zuwa na 16, wannan abin suka yi kenan, suka yi pattern ɗin wancan na Baghdad, su ma suka kafa translation bureau, suka yi ta fassara daga Larabci zuwa harshen Latin, daga Larabci zuwa harshen Latin, suka tattara gaba ɗaya, sai suka sa cikin makarantunsu, suka sa cikin manhajojin karatunsu. Sai muka kira shi ilimin boko. Malam ya duba ya ga cewa bayan da lokaci ya yi nisa, kamar misali kace karni a biyu bayan wannan canje-canjen, ma'ana aka fara daga karni na 17, 18 zuwa 19, sai mahimmantansu bisa ga yadda suka samu wannan ilmi, sai da yawa daga cikin inda aka dosa sai suka canza wannan ilmi, aka cire masa Allah. Inda ake magana Allah ya yi, sai a ce maka nature. Wa ka saukar da ruwa? Ba a cewa Allah, babu Allah rubuci ko ina, an cire. Wa ka tafiyar da rana da wata? Allah shi da abinsa, sai a cire, a ce ai wannan kawai laws of the universe ne. To laws of the universe, ka taɓa ganin law babu mai ita? Ai babu dokar da babu wanda ya yi ta, sannan kuma babu dokar da wanda ya yi ta yana son wani ya bi ta. To ga wasu sun bi ta, kenan babu wanda an sama gare su. Inda ku masu wannan ilimin ku adda ita, da kun canza ta. To amma tun wannan lokaci, tun farko har zuwa yau, waɗannan dokokin babu abin da ya canza. In babu abin da ya canza, kenan akwai wanda a mahalicci. Sannan sai aka samu wasu daga cikin manyan-manyan masana ɗin na farko sun yadda cewa lallai akwai Allah, na baya suka ce babu Allah. Gaba ɗaya suka mai da ilimin nan gaba ɗaya an cire Allah ciki. In psychology kake yi, in abin nan da akwai professor in psychology suna kallon rai nesa ban. So kaga wannan yana nan, ayyuka suna nan waɗanda aka yi, amma still mafi yawan fannonin ilimin mu sai ka isko an cire gaba ɗaya. In ka ɗauki biology, kusan mafi yawan abin da za mu duba sun ga akwai theory of evolution a ciki. Sai ma da ya yi ƙoƙari ya kawo waɗanda suka kawo ilimin na evolution, musamman wanda ainihin ilimin yanzu duniya suke aiki da shi, kan misali a ce Charles Darwin. Amma kafin sa mafi yawan ma'ilmanta sun ce wallahi wannan bai yiwuwa, yadda Allah ya halittar nan ba yadda za a yi mutum ya canja ya koma wani abu, ko kuma shi ya fito daga wani abu ba mutum ba. Sai dai kamar yadda malam ya yi bayani a cikin babinsa na farko, kamar yadda malam ya bayani cewa ita duniya Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya halicci abinsa. Da ya halicci abinsa sai ya sanya ma abinsa tsari wanda yake tsarin nan shi ya saukar da wannan dokar, kuma dole a bi ta, dole a karɓe ta, ko ana so ko ba so. Inda a ce bunƙasa ta fannin kimiyya tana iya canja dokokin da Allah ya tsara na universe, ai da abu a yi volcanic ash ba ko a gaba ɗayan Western Europe, inda su suna kidaya ne akan dollar and pound, ko kuma ka ce pound and penny, ko kuma ka ce dollar and cent, ko kuma ka ce euro. Da za su zauna da ma'aikatan da su da jiragen sama su babu mai aiki saboda mai universe ya karɓa shi, duk wanda ya kisa zai mutu. Amma still sai a dawo a ce a ai kawai waɗansu abubuwa ne, waɗanne abubuwa kuma a beyond the human comprehension. To malam yana so ya gwada muna wannan abin da a beyond the human comprehension ɗin nan huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan malam ya ce in har ya sami aka fahimci haka, wannan shi babban bukatarsa. Saboda shi yasa yayi mashi babi guda 20. Wannan babuka guda 20 sai ya fara da canje-canje na duniya da tsare-tsarenta da ainihin niyasa lokutanta suka tsari akan kaza, ko kuma niyasa a ilimin kimiyya. Misali aka ce akwai kwanuka kaza, ko a kimiyya suka ce akwai kwanuka miliyon ko biliyon biliyon kaza. Wani sai ga kamar mu lokacin da malamin Professor Arka ya fara yi mana wannan lecture, ya ce shekara akwai biliyon kaza, ah, la haula wala quwwata, sai muka tashi muka fita. Ban taɓa gane wannan ba sai da karanta littafin nan da malam. Sai ce a shin ba ku ganin Allah yake cewa wa kana yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun? Ba ku ganin rana guda, a day, 24 hours, a gurin Allah ka alfi sanatin kamar shekara 1000 ne shi a dubu ɗaya.
Da kai converting, wanda suka duba littafi su duba irin mathematical, ya wuce ƙarfin hankali, ya yi bai gane shi ba. Sai ga da zarar ka gida na shekaru suna cikin wani littafin, sai ga ya baka waɗanda shekarun namu na kwana shekara ɗaya tamu ta kwana 365 da ɗan daƙiƙoƙi 45, zai baka kusan shekara biliyan 16 bisa ga abin da Alƙur'ani ya tabbatar. Kaga shi babu conflict, amma ana samun conflict inda jahilci. Shi yasa Alƙur'ani yake cewa fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati wal zuburi. Ku tambayi waɗanda aka sani in ba ku sani ba. Ku tambayi waɗanda aka sani in ba ku sani ba. Kada ka taɓa yadda ka ce abu kai babu kaza, wallahi kaza bai ba. Allah ya tambayi waɗanda aka sani in ba ka sani ba. Sannan da me ake rinjaya? Bil bayyinati, da hujjoji, evidence. Haka ne? Saboda haka wannan malam sai ya ja da wannan, ya ce to ku duba wannan, shi an rubuta cikin ilmin kimiyya. Sannan ashe ga shi kwanci cikin ilmin mu na addini rubuce. Waɗanda ya suna da yawa, da yake ni ba fili na ba ne, ɗalibin history nake, akwai wahala in gane wasu daga cikinsu. Na san ƙarin bayani sai malam. Bayan da bar wannan sai je zuwa ga halittar mutum. Wato banda halittar sama ba abin da ya fi girma bisa ga halittar mutum. Shi ɗaya kawai Allah ya ce, ya ce da khalqus samawati wal ardi akbar min khalqin nas. Wato banda halittar sama su ɗaya sun kafi masa girma da zama complex daga halittar mutum. Ka dubi yadda mutum yake. Shi yasa ina sauraron tafsirin Sheikh Tahir Usman Bauchi. Yake cewa kai ku duba halitta wanda Allah yake yi, yayi daidai da yadda malam ya yi rubin mana abin da na evolution a cikin littafinsa. Za mu zo ga bayani. Ya ce ka duba ko wani abu da za ka halitta sai ka shi daidai iya girmansa. In tebur za ka yi, za ka yi shi daidai girman da aka so ka auna ka kera shi haka nan yake har ya mutu bai ƙara girma. Ya ce amma shi Allah saboda buwayarsa duk abin da zai yi zai yi shi iya girman da yake, sai dai ya halice shi ɗan ƙarami ya rinka girma, ya rinka girma har ya kai girman nan da Allah yake so, wanda kowa bai san iya girman ba sai Allah. Aka haifa ma ɗa yau aka haifi shi ɗan ƙarami, sai ka ga shi na ɗan ƙasar, shi na girma, shi na girma. In an ce ma zai kai santimita nawa, kai da uban da wanda uban ba sani ba, amma sai ga yana ta girma, yana ta girma. Kaga wannan tsari ne na Allah shi kaɗai bisa ga wani abin da yake so mu gane na ilimin kimiyya. Malam sai ya dole wannan ya ce mana kenan ilimin evolution wanda Charles Darwin ya basuwa kuskurarre ne kuma bai da scientific evidence. Mu ma alhamdulillah a history mun ce baya da scientific historical proof. Abakar bawa haka ne ko? A history haka ake cewa kuma haka yake. Za su kai ma ɗalibin tarihi. Saboda haka a wannan abin da muka fahimta kenan, ashe akwai wata hanya ta evolution wanda yake amma within internal. Ba yadda za a yi mutum ya bayan lokaci ya zauna ya canja ya zama dabba, ko dabba ta canza su zama mutum, bai taɓa yiwuwa. Amma yanayin mutum na iya canzawa, akwai depression. Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya halicci Adam akan surarsa, ya halicce shi zira'i 50. Zira'i 50, ba da yayi wannan mathematical analysis zai ci littafi. In ka ɗauka zai baka kusan mita 100 da wani abu. Wanda yake kila in an ce mutum ɗin ya fi tsawon wannan hall daga farkonsa zuwa ƙarshe, bai ma kai ba. Wannan hall ba zai ɗauke shi ba. To amma saboda evolution Allah ya ci gaba da rage mutane, ragewa, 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 har muka komo yau da muke ga mu dan tsuru. Kila ma sai ka yi wani shi ba haka. To haka Allah ya ci gaba da su abubuwansa. Ka kenan evolution akwai wanda musulunci ya da shi, akwai wanda musulunci bai da shi ba. Wanda ne internal evolution daidai yake a cikin tsarin shari'a. Wanda ya koma ya dubi kakan kakansa na biyar ko na shida ko na 10, zai isko cewa wani irin babba ko mutum ya ce babba, amma ga shi sannu sannu ana ragewa. Mun sani an ba misali a Alƙur'ani cewa akwai waɗanda suke saboda girman su da ƙarfin su suna zuwa kawai su sa hannu su farfare dutse su shiga ciki su kwanta. Kaga mu nan sai mun ɗauko bulldozer. Saboda haka kaga kenan shi ma da a wannan tsari na littafin sai ya kawo mana tsari na Islam, ga yadda musulunci ya ce, ga yadda yake a cikin Alƙur'ani, ga yadda yake a cikin sunna, sannan ga abin da turawan zamani suka ce, sannan ga inda na turawan zamani ya kuskure.
Sannan ga abin da na musulunci ya tabbatar, wanda na musulunci ya tabbatar shine za a aiki da shi, saɓanin abin da ya kuskure na cikin waɗannan abin da philosophers ɗin da ba su yarda da Allah ba. Saboda haka sai malam ya ci gaba da bayani da cewa banda waɗannan hikimomi da suke tattare da halittar mutum akwai shi kenan. Malam ya yi bayanai da yawa. Abin da Alƙur'ani ya ambata, kamar misali na matsalar shan mama, ba da mama. Shekarar ce ina ganin bai wuce sati 1 ko sati 2 ba aka yi ranar shayar da mama ta duniya. Saboda shi Bature bai san muhimmancin shayar da mama ba, shi yasa ya keɓe masa rana. To mu ba rana gare ba, kullum ranar shayar da nono ce. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala cewa wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma rida'a. Ga waɗanda suke uwaye, Allah ya ɗaura musu su shayar da ɗan ƴaƴan da suka haifa nonon su na jiki, su ba da shi maximum shekara 2. Wanda ya samu haka ko kusa da haka zai samu aikin ɗinsa ya yi ƙarfi, ya zama mai ilmi, ya zama mai hazaƙa, ya zama yana da antibodies ɗin da za su taimake shi su yaƙi ainihin cututtuka. Wannan sai da bayan tura suka gano. Mun ba san mu zaɓi da musulunci mu ya ce ba ga abin suka ce mu bi. Ba mun ce a mu ai da namu ai already muna da shi, a mu ba san ma muna da ba. A to wanda bai karanta littafin ba bai san ma yana karanta ba, bai san fasara, bai san a ciki. To duk wanda ya kawo baki zai yi ba. Saboda kenan nauyin mu, kamar yadda malam yake kira, shi ne mu yi wannan, mu samu wannan ilimi. Ya yi magana kan karewar duniya. Kamar yadda Sosun Hodiyo ya yi mutaci duniya na farko, ga yadda an ka faro har zuwa sanda za a zo ƙarshe. Malam sai ya kawo duk waɗansu evidence ɗin da turawa ke kawowa cewa akwai matsala iri kaza za su faru, wata zai yi kaza, rana za ta yi kaza. Alƙur'ani ya gabatar da wannan shekara 1,400 su gabata. Sun ce rana za ta rasa haskenta, taurari za su yi collapsing. Alƙur'ani ya ce wani yasa shamsu kogar wa idan nujumu kadarat. Lokacin da abin da sama Allah tabaraka wa ta'ala ya kware ta, ya kwamfare abin cikin ta, da rana da wata aka yi collapsing ɗinsu da taurari ko biyu ba wani ya tashi ba kenan. An naɗe ba sai in ka ga hasken rana kaka da dubara ba, ba sai in ka ji iska kake da dubara ba. To da zarar waɗannan abu sun samu nan, sun samu duniya, sai ka ga cewa babu oxygen lokacin. Gravitational force da zai taimaka maka yi tafiya ba tare da an jaye ka ba ya tafi. Ba su da haka ba shi ne mai yawa izin waƙa'at waƙa. Shi ke nan dai an yi mini, amma wallahi saƙon tafin da yake da shi mai faɗin gaske. Zan rufe da cewa wannan aiki da Malam Bashir Ahmad ya gabatar abu ne ya zama ƙalubale ga al'ummar musulmi. Na tuna akwai 19 inda mai gida Professor MT Mai Tafsir ya sa in rubutu akan student perception of science, student perception, a correlate in Sokoto State, a correlate of Islam and the scientific knowledge. Ya samu ka rubuta muka gabatar. Mun fitar da irin waɗannan ga mu, amma saboda muna da wani fasar ba da fiye ilimin muka na kimiyya, sai ga cewa na cewa kamar to in kana yin an ka shiga wannan aikin ko kike yin wannan karatu, in ka shiga aikin chemistry ko mathematics, duk something. Saboda haka wannan malamin ya gabatar mana kuma yana da kyau da waɗanda abin ya shafa su yi duba da ƙarfafawa da irin watsa irin waɗannan irin da ta a cikin al'ummominmu na da na mai ƙananan su. A nan zan ce wa rahmatullah.
Sanin nan da aka gani nan Malam Bashir Muhammadu Sani Dingyadi Makaman Sakkwato, wanda sunansa ne aka sama makarantar Sani Dingyadi, wanda kuma suna cikin sahun farko waɗanda suka yi aiki akan sha'anin ilimi da na da na addini da tarbiyya. Ahmad nan da aka gani mahaifinsa ne, Allah shi masa rahama, wanda ɗaya daga cikin yannan yana nan tare da mu, uban wannan do ya yi aiki lokacin rayuwarsa domin ba da gudunmawa ga ilimi da aikin gwamnati har sai da kai matsayin babban sakatare. Allah shi rahama.
Na ambata muku cewa mai girma gwamna ya ce shi na aiki wa saboda alamunta da gudunmawar da suka mahaifi shirɗa ne ga mai girma gwamna. Don haka kar mamaki da aka canza tsarin wannan shirye an yi bisa shi ɗaya daga kisa kuma uba ga wani zu mai girma gwamna. Ai kun san komai mai kwazon mai gona ba. Mai girma gwamna wacce ma waccan matsala da dokta ya faɗi, idan aka hana mana likitoci, aka hana mana ni da sauransu, kaka za ya kafa jami'a ta jihar Sokoto domin mu je mu samo malamai mu yi tuwa mai ma. Ya kafa kwalejin aikin gona a Munki sun bari. Ya kafa ma'aikata ta ilimin addinin musulunci. Aka yi upgrading School of Nursing zuwa College of Nursing da ire-irensu da ire-irensu. Nan ɗakin ga daren azumi, Profesa ke cewa ya bar na ƙwarai ya zama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة وسلامه على نبيه الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اليوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ما بعد. Dukkanin godiya ta tabbatar ma Allah masarki ya halicce mu, ya shiryar da mu zuwa addinin mu. Babu wata bala madaukakin sarki ya muna sanya mu mu yi cikin rubuta da Alƙur'ani, littafin da duniya fi mai daraja ilimi irin shi ba. Da yawa daga cikin mu abin da ya fi a matsayin shakka dukkanin abin da shi idan dai muka nasu muka bani za mu tar kamar abin da kwafis ba an halicci duniya shekara biliyan 16, biliyan 17 da suka gabata, wanda a can da su ne muna da cewa a Alkur'ani madaukakin sarki ya ce ya halitta fi sittati ayyam, a cikin kwanaki 6. Su kuma sun gano cewa kwanaki 6 ba ne, shekaru biliyan 16 ne zuwa biliyan 17. To wanda daga baya sai ga shi bincike-bincike sun samu malamin kimiyya wanda suka ce shi ne gwarzo malaman kimiyya na wanga zamani, Albert ya zo da abin da ake kira theory of relativity. Daga cikin relativity akwai relativity time. Ya lokaci a doron ba daidai yake da lokaci a planet ba, kamar Jupiter, Mars, Saturn da makamantansu. Aka samu bambancin lokaci tare da bambancin bagire. Wanda ma sai ga Big Theory ya nuna cewa lokacin da ake halitta duniya ba daidai ke da da muke da shi yanzu ba, kuma nan gaba ma lokacin gaba da canzawa za a kai lokacin yini ɗaya bai kai da waɗannan da muke da su a yanzu ba. Suka fitar da formula, suka yi lissafi, suka yi lissafi, suka gano sake halittar duniya lokacin wannan lokacin ya fi yanzu tsawo. Minti ɗaya a lokacin da ake halittar duniya, wanda suke ci moment of Big Bang, yana daidai da minti triliyan 1 na wanga lokacin. Don haka yini ɗaya yana daidai da yini triliyan 1, shida yana daidai biliyan 6 kenan. To waɗannan yin nan triliyan 6 idan aka ba divide by 305.25, shekara guda ke a samu ya tashi shekara 16,400,000, wanda yake yana tsakanin wannan rai cosmologist ne. Bugu da ƙari, akwai bincike da dama da suke gabatarwa waɗanda sai ba sun gabatar da su sa'an su a cikin Alƙur'ani. A shekarun ba space explorers wanda suka shiga cikin sararin samaniya, suka shiga sai suka ji wani, suka dawo suka ce akwai intelligent beings wanda suke rayuwa a cikin sararin samaniya. A zance kuma zancen ga alama wani yare wanda yake na masu hankali. To sai ga shi bincike ya zo musu daga Alƙur'ani mai girma cewa wannan zancen da suka ji halittu da madaukakin sarki a cikin sama.
Waɗannan halittun suna da shi. Shi ne ɗaya daga cikin mamaki. Su sai a wannan ƙarnin ko wannan ƙarnin kuma ta kashe kuɗaɗe masu yawa da amfani dama mai yawa suka na cewa akwai wasu halittu. Amma Alƙur'ani ƙarni 10 suka wuce ya ba da labari akan wannan. Daga cikin suka ce babu shakka wannan tabbaci ne na cewa Alƙur'ani littafin Allah ne. Abin da ya faru na wata iktarbati sa'a wa shaqqal qamar, duniya ta kusa ta tashi, wata ya tsage. Wanda malaman geology da kuma malaman astronomy suka ce bai yiwa tsage. Wata yana da cikin astronomical bodies waɗanda akwai forces ɗin da ke tare da shi waɗanda ba a ci ya taɓa tsagewa. A haka suka tafi suna karyata da Alƙur'ani. Shi na tafiya sai ga shi ƙasa Amerika ta tura da masu binciken sararin samaniya suka je cikin wata. Aka zo ana hira da su a cikin kafafen watsa labarai. Shi ne fa wani ya baya. Ya ce ni duk abin nan da kuke ba ku burge ni. A ce makudan kuɗi dala ɗaya har dala miliyan 100 a shiga wata domin a kafa tuta a yi wasu abu waɗanda ba muhimmai ba, ga wasu ƙasashe can yunwa, matsaloli da su kashe su maki a ɗauki kuɗin an koma ana kashe su ga aikin banza. Sai suka ce ai ba yawo kawai su ba, bincike ne na kimiyya, kuma a binciken gabatar na kimiyya sun gano na abu cikin wata. Shakka da abin a kashe waɗannan kuɗin domin a karantar da mutane cewa wannan abin da suka gani cikin wata gaskiya ne, to da musu imani ba. Ya ce menene? Sai suka fitar da hotuna, wata ya taɓa tsagewa cikin tarihi ne, ga inda aka haɗa shi, wanda littattafan duniya ga baki ɗaya babu wani littafi da ya zo da wannan labarin in ba Alƙur'ani ba. Sai wani littafi da suka gano a cikin wata library a ƙasar India, wanda littafin ya zo da cewa wannan watan ya tsage wani sarki da ake kira King Chakravarti a ƙasar Malawa cikin India, wanda lokacin da wata yaki ya ga watan, jama'a suka ga watan, sai tara 'yan majalisar shi ya ce to abin da yake so su yi mishi fatawa kan tsagewar watan nan, me yake faruwa? Sai suka ce to su a tarihin addinansu an karantar da su cewa wani manzo zai bayyana a ƙarshen zamani, wanda bayyanar wannan manzon zai sa wata ya tsage, kuma wannan manzon shi kaɗai ne hanyar shirya a lokacin. Jan haka sarki ya kikkin tsakanin shi ga baki ɗaya shi to shi ya bar Indiya, ya yi ƙasar da wannan manzon yake, ya kama hanya akan hanya Allah madaukakin sarki ya kaddara shi, wanda har yanzu kabarin shi yana cikin Indiya din, ana kuma zuwa har ziyarar kaburburan ga ainihin mutanen da suke zuwa. To akan samu irin waɗannan, akwai abubuwa da dama waɗanda suke suna cikin Alkur'ani mai girma, amma saboda rashin bincikawa da rashin mayar da hankali kansu, sai mu riƙa ganin su baƙin abubuwa, sai mu riƙa ganin hikimar waɗannan Yahudawan da suke zo mana da su. Alhalin kasancewar ƙarnuna da dama da suka wuce 1400 years ago waɗannan abubuwan suna cikin Alkur'ani. Akwai taron da aka yi a Diyama wanda aka tara scientific da dama, suka zauna suka tattauna kan matsalolin addinai da kuma abin da ya shafi science. Malaman geology suka tashi suka ce babban theory na geology na theory of plate tectonics yana cikin Alkur'ani. Gashi ya fito ga fili cewa da ƙasa da take munan Najeriya haɗe muke da ɓangaren Latin America, aka samu su forces suka raba ƙasar, tekuna suka fito. Sa'annan malaman anatomy suka miƙe su Kate and Moore suka hito da bincike-bincike anatomy duka kuma gashi a cikin Alkur'ani, wanda daga ƙarshe wasu professors ma suka miƙe wurin suka musulunta. Akwai professor da na saba ba da misali shi, chairman ne na Department of Anatomy a ƙasar Thailand, jami'a da ake kira Chiang Mai University, ƙasar Thailand. Shi ne miƙe ce to lokacin da dai Muhammad ɗin nan Ya rayu wanda ya zo da Alƙur'ani lokaci ne wanda yake ko wannan simple hand lens babu, balle batun microscope, balle kuma sauran kayayyakin bincike. Sannan ya iya zuwa da bayani mai ban mamaki, ilimi mai zurfi irin wannan a kowane ɓangare, geology ne, anatomy ne, physiology ne, ina yake babu shakka there must be a supernatural being behind him wanda shi ke sanar da shi abubuwan da yake karanta wa mutane. Ya ce don haka it is time for me to say ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Don haka dai a taƙaice kimiyya da addini babu shakka abu ɗaya ne, illa 'yan abubuwa ƙalilan waɗanda su malaman yamma suka yi ƙoƙari su shigo da su cikin science domin su raba shi da addini, wanda kuma wannan yunƙurin nasu Allah madaukin sarki ya sa bai nasara ba, domin ku gashi nan kullum sai da bayyanuwa yake lalle Alƙur'ani gaskiya ne kuma kimiyya tare take da Alƙur'ani a koda yaushe. Allah madaukin sarki ya taimake mu ya kuma taimaki addinin musulunci da dukkanin masu taimakon addinin musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai wannan taro na yau, ina farin cikin gayyatar babban sakatare na ma'aikatar ilimi ta jihar Sokoto, Alhaji Muhammadu Bello Sifawa, domin ya gabatar da wannan littafi ya kuma kaddamar da shi ga jama'a. Dama harkar ta ilimi ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, shugabanmu kuma babanmu, mai girma sakataren gwamnatin jiha, mai girma shugaban ma'aikata, mai martaba wakilin mai martaba sarkin musulmi kuma sarkin Kabin Yabo, ubanmu Matawallen Sokoto, a makaman Sokoto, shugaban mai girma alƙalai na jiha kuma magajina, mai girma kwamishinan ilimi na jiha, sauran kwamishinoni, shugabanni, malamai, assalamu alaikum. In faɗi matsayar gwamnatin a fannin ilimi, ayyuka da ke gudanarwa ko wani ba da taimako gare shi a bayanai kadamar ba za a iya buga shi ba. Wannan amsa awon ma da nake magana da shi, in ba don ilimi ba, ba za a iya yin shi ba. Wannan shi na sa shugabanmu, malaminmu, wanda yake shi ma malami ne, ya ba da muhimmanci a fannin ilimi. Duk malamai, alhamdulillah, da ɗalibai da suke nan sun san abin da ake kira UNESCO, kuma sun san abin da ake kira National Policy on Education. Gwamnatin tarayya da UNESCO, abin da ta kayyade gwamnatin jihohi da na tarayya a samu kashi 15 zuwa 20 na kasafin kuɗin su sa shi da ilimi. Alhamdulillah, gwamnatin jiha a ƙarshe mai girma gwamna Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko ta ware kashi 30 daga cikin kasafin kuɗin ta tabbatar da shi ga ilimi. Wannan alhamdulillah shi na sa ta kafa jami'a a jihar Sokoto. A ga wani abu wanda ya faru satin da ya wuce a gefen kimiyya da addinin musulunci, akwai wata mata ta farko wadda ake ce masu Sunita Williams, wadda ta fara zuwa ga wata zuwa na farko. Da ta je ta dawo, matar 'yan Indiya ce, da ta je ta dawo sai ta gaya musu irin wannan taron da Malam Bashir ya faɗa, suna tattauna abubuwan da sun kai. Ta ce a ita da ta hau sama ɗin nan a wata, ta duba ƙasan duniya gaba ɗaya, ko ina duhu ta gani baki irin, sai wuri biyu kawai. Waɗannan wuraren su ne Makka da Madina, su ɗaya ta gani da haske. Saboda haka nan take ta musulunta. Wannan mutane sun san aya ce daga Ubangiji.
Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan. Kuma alhamdulillah, daga cikin sabuwar manhaja da gwamnatin Sokoto ta amince da ita, yanzu nan akwai karantar da sciences a duk makarantun nan jiha, kuma an ba mu dama mu ɗauki malamai sabbi guda 350 na sciences da English da mathematics da sauransu, waɗanda ya kasance cewa yanzu nan kowace makarantar mu guda 70 senior secondary school za su samu malamai biyar biyar na waɗannan fannoni insha Allah a September ɗin nan. Haka kuma gwamnatin jiha ta amince da mu abokanin shi, ya gaya min in kaddamar da wannan littafi, mun haɗa naira miliyan 1 kwara 10.
Waɗin shugabanni akan bayar da dama idan akwai mai wani sako, ko ya rubuto ko ya taso ya faɗi ta akan kuɗi. Sunana Alhaji Buba Ɗan Galadima, sannan Honorable Member National Assembly Alhaji Abdullahi Muhammad Wamakko ₦100,000 kwafi shida. Alhaji Bello Haliru Gwiwa, sakataren hukumar a pension malaman firamare, wanda yana nan tare da mu, shi ma kwafi biyar a kan 50,000, suna nan cikin wannan jikat. Sannan Alhaji Usman Muhammad Wamakko ₦10,000 kwafi biyu, jimla 260,000 na kadan. Allah ya saka da hairi. Kamar ba da kaunihi fihi bardan wa shadidan summa kaifa hada. Mai tambayar ne na isa ga da'im na ayi 200,000, Allah ya saka da alkhairi. Mai girma shugaban ma'aikata na jihar Sokoto Alhaji Abdullahi Wali 200,000, Allah ya saka da alkhairi. Ta jihar Sokoto kwafi biyar akan ₦100,000, in ji mai girma alƙalin alƙalan jihar Sokoto. Allah ya saka da alkhairi. Sakatare Jaddi Shagari ya sai kwafi biyu akan ₦20,000, Allah ya saka da alkhairi. Ga takardar foundation ta sai kwafi 10 akan kuɗi ₦500,000 ta hannun Alhaji a Honorable Commissioner Ahmad Aliyu da Special Advisor on ICT Alhaji Nasiru Zarumai. Allah ya saka da alkhairi. Move On Organization AMWA ta sai kwafi biyar na wannan littafi akan 200,000, Allah ya saka da alkhairi. Sannan ta ce in mawallafin ya yarda za ta ɗauki nauyin fassara littafin idan ya amince. Wannan daga baya na san za su tattauna da mawallafin. Allah ya saka da alkhairi. Majalisar Mai Martaba Sarkin Musulmi, wadda mai girma Sarkin Kabin ya muke wakilta, ta aiko da saƙon sayan wannan littafi guda 10 akan kuɗi ₦1,000. Allah shi taimaki mai martaba. Injiniya Aminu Nuhu 20,000 kwafi biyu na littafi. Injiniya Aminu Nuhu 20,000 kwafi biyu na littafi, ga su can ya ba su, Allah ya saka da alkhairi. Masu girma manyan baki, a halin yanzu a yadda za a ci gaba da bar sakonnin da kuma gudunmawa, za mu ci gaba da sauran abubuwan da suka tara mu a ɓangaren ke. Kamar yadda na ambata, marubucin wannan littafi Yusuf Suleiman biyar a kan ₦200,000. To bakin da bai kuri sun ce mayina. Ma'aikatar lafiya ba ta ilimi ba Kwafi 5 akan 200,000. Dama dai kun san suna cikin waɗanda aka gaba kimiyya koyo shi. Ministan wasanni na Najeriya, Alhaji Yusuf Suleiman, kwafi 5 kuɗi kwata miliyan, rubu'in miliyan, 150,000. Allah ya saka da alheri. Masu girma manyan baki, na farin cikin gayyatar ɗaya daga
Bismillahirrahmanirrahim. Gwamnan jihar Sokoto, Ali Aliyu Magatakarda, wa sarkin yamma da 'yan majalisar da shugaban yar shari'a ta musulunci ga alkali, wakilin sarkin musulmi game sauran bai da ƙososhin gwamnati, sauran jama'a yan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wato ko da cikin magana sun riga abin da kuma ce an yi ciki da ƙwarai, ko me za a faɗi an riga an faɗa, ba abin da ya gare ni illa ce wannan yaro da ya rubuta na littafi a haziki ne tun tashi ƙarami. Idan an zai ba ka tsoro, ba ka tsammani da aka yau da kanta shi ke da shi yau da Allah da shi shi na gari kai ba abin da ya sa shi zan haka ba da Allah ya bashi sai abin san ne kuma za su rubuci rubuci akan waɗannan abubuwa don taimakawa ga dispelling waɗansu abubuwa da kafirawa suke ambata game da musulunci ta hanyar neman sai ka kawo hujja, me a hujja aka kasa, me sa aka kaza ga wani musulunci. Amma haka ko da shike ban ya ce da godiya ba, zan kawo ce na godiya ga dukan wanda suka halara wannan wurin, kuma na fata gwamnati ta fito ma'aikata ilimi za sai wannan littafi da yawa don watsa cikin makarantun ne zan zai amfani ɗan makaranta, musamman masu koyon science da sauran irinsu. Bayan haka kuma na son tsokaci akan wata magana shi ba haƙƙina ba ne, amma dai haka na yi min permanent secretary na education ya ce wurin sabon na kashe sasan na budget na tsammani ba haka ne yake ba. Akwai wani abu da bai sa ba ko shi ba shi kuma ce, amma na saba bai sa ba. Kaga akwai ma'aikatar excitement irin sa suna kashe waje ilimi, wa suna kashe waje ilimi, aka riƙa ce haka ya kuma kashe kuɗi ba. To sai an dawo nan gaba ɗaya sannan za a san ni gwamnati kashe aka haka ilimi gaba ɗaya cikin da saboda ki za ka maka kula da wannan ƙasar ce da sauri. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Biyu, Teacher Service Board ₦100,000. Sai a yi haƙuri in Allah da saura ko da bayan taron ko da ta kafafen watsa labarai za a ambata saboda lokaci. Yana farin cikin gayyatar mai girma Sarkin Kabin Yabo kuma wakilin kwafi 20 a kan kuɗi naira miliyan 1. Allah ya saka da alkhairi. Da wannan nake farin cikin gayyatar wakilin mai martaba Sarkin Musulmi domin ya gabatar da jawabin mai martaba, domin mun riga mun amshi.
Aliyu Magatakarda Wamakko, sakataren gwamnati, Guren Kaji, kwamishinoni, manyan sakatarori da shugabannin hukumomi da sauran jama'a, assalamu alaikum. Da yake an riga duk jawabin da ya kamata a yi an yi shi, kuma bisa gaskiya yadda aka tsara wannan littafi abu ne da ya kamata a yi alfahari da shi domin haɗa addini da kimiyya, mutane su fahimci abin da ake nufi. Yanzu ya rage ga matasanmu da yake su suke da sauran basira a kan su su shiga cikin bincike-bincike da yake gwamnati ta dukkan taka abin da kamata ta yi, ta tanadi na makarantu, ta yi university, ta upgrading na wasu makarantu. Don haka matasa rage gare ku dukuwa mai ta bincike-bincike har ku gano abin da kamata a gano. Da ƙarshe ina ba mai wannan littafi tabbacin cewa idan mai alfarma sarkin musulmi ya dawo zai wallafa littattafan da ya kamata a tura sauran makarantu ne domin yaran su amfani da wannan littafin. Assalamu alaikum.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma alƙalan jihar Sokoto, masu girma suka wasu da su ma'aikata da kwamishinoni, ilimin wasu musulmi, babban mai masaukin baki kuma yayana makaman Sokoto, ambasada mai labarin kunci, mai rubuta babban mai rubuta littafi Malam Nasir da Masani, ɗalibai wana ɗan jarida, jama'a, assalamu alaikum. Zan soma tukuna magana ta da mai bayan littafi wannan Dr. Banza. Dr. Banza yana so in gyara kalmar da ka faɗa cewa an ce ka dakata. Sai an kai ka takaita ba ka dakata ba. A kai kuna kuren kalma. Kuma zan muke kawo sabanin fahimtar mutane a taro ana taro haka. Sai ka ja malamin da ya kamata ka san muhimmancin bancin dakata a takaitawa. Sai aka yi takaita. Gaskiya ne ba gaskiya ne ba. Yau ba malam ba a gyara. Sako na biyu ga mai shi babban wanda magana ta shi ne Shinkafi. Ina sai mai bai da wuri cewa a ranar Juma'a ban da jiya ce da kai 1:30 na dare, wanda ya ce min ga wani mutum ya sai ganka wanda ke ce ma Malam Bashir Masani. Sai Malam Bashir ya shigo. To a cikin lokacin baya kusa na kuma shi baya sannan ya zo kusan ƙarfe 2 duk da kai Malam Bashir ya zo ya gani. Na ɗauka ɗaya kawai zo da ya gani mu gaisa ba sa nace da shi ba. Bayan mu gaisa sai ɗaukar daga program ya bani. Wucewa an ce za a wannan tahi a wannan rana ta Lahadi a nan wurin kuka tara sahi. Ina ce ba ga sirri na gwamna ba ko ina da cikin ku da yawa kila an kawo haka kila ina ganin babu da problem ne. Masu sanin muhimmancin wannan abu da malam shi rubuta, kuma sanin matsayin shi na ɗagare ne, da kuma Allah ta fice na samu damar duba zan zahiri lokacin da ci Saudiya na kuma na ta ce ce kada na duba shi a lokacin da ke taya daga Madina zuwa Makka cikin mota, na duba shi na samu duba kusan zuwa da dama ce na kama da kusa ce to Malam Bashir ina son in baka uzuri guda. Zan zo amma ban zuwa kai tara sahi domin ban kwanta sai na halasta bayan ke kwanta, don haka wai ya kai tara wurin mu. Ce to za a daga zuwa 11 ku abinci to malam wannan kuma insha Allah. Malam haka ne ko? Don haka faɗa muku sai ka hai gwamna ba makara ya sa gwamna ba. Gwamna ba ya zo ne bisa yarda wanda ya gaita gwamna cewa 11 zuwa 12 za a zo. Yarda Allah ya kuma ya zo 11 kamar yadda aka alƙawarta. Don haka jama'a yana so a fahimci haka. Don haka wasu dubin tara malam ya ta alƙawarta ya zama gare cewa tana zuwa 11. Don haka ina duk wurin kwanciya ta tana zuwa 11 ko? Don haka ina fatan kar a ɗauki cewa wanda suka fi kahin in gasa kusan lokaci to sai haƙuri. An samu ɗan gyara bisa ga amincewa wanda ya gaice mu. Walhamdulillah ga mu Allah ka dare mun haɗu. Da yake na haɗa wannan bayanuka guda biyu har yanzu na mai farin cikin tsaya nan tare da kowane ranar mai albarka a kan wannan muhimmin aiki wanda ɗan uwanmu ɗagare mu masoyin mu ya yi na ƙara faɗa fahimta addinin Musulunci. Ina sauraren Dr. Bunza amma a matsayin matashi wasu abubuwa da yawa kila ba mu da muka ɗan samu shekaru fiye da nashi. A nan garin Sokoto abubuwan da sun gudana farko da zuwa yanzu kila da malam da suke da ya ƙara ba bayani nan garin wato lo saboda ɗan jihar ce wani abubuwa sabanin abin da yanzu malam ke bayani lokacin da muke yara a nan garin kusan ƙarshen 50s ko kuma da early 60s. Ba wani abu na science ba, lokacin da ma rediyo shigo, rediyo ga rediyo aka saurare nan da sai aka mallaka suka so kai ta faɗa da rediyo cewa gunki na tsafi na ba a rediyo. Shi da sai aka san da haka ba ko?
Wani babban malami ya yi waƙa ya ce ga ɗan abu da kuma an wajen abu da kamar tsari ya ta ba sa radio. To ɗan shekara sa aka kawo radio. Saboda jahilta babban matsayin ilimin kimiyya da addinin musulunci. Haka ba wani lokaci a ƙarshen da ƙone haka shi ne lokacin keke. Ba sai wani malami shi ma ya mada haka ya ce hawan ba su kuru ba su ba dabara da ya ce ba Allah su gyara. To an ci gaba ƙwarai yadda wanda Dr. Manzo ya sani ko ya faɗa. An ci ƙwarai da wanda Malam Bashir ya rubuta ko ya faɗa ƙwarai gaske. To alhamdulillah, mun gode Allah da ya kawo wannan canjin alheri da ƙarin fita fahimtar addini a wannan ƙasa ta. Gaskiya al'ada mai muni ta yi tarnaƙi ƙwarai ga ci addini a wannan jiha ta mu lokaci mai tsawon gaske. Amma har da yau a Sakkwatuna, waɗannan Sakkwatuna ya rubuta littafi ya ƙara wayar mana kanmu a kan cewa addinin musulunci da ilimin kimiyya suna da alaƙa mai ƙarfi. Hakika lokacin da nake ganin tahi dan na jiya zuciya ta bai da mutum misaltuwa. Mun cewa matashi ne, yaro ne, Allah bai wannan falala ya rubuta wannan abin ta wannan lokaci da gaske mai taimaka addinin Allah. Dr. Banza ƙari sai faɗa a lokacin da muke wannan lokacin ba ta wasu kai shekarun mu nake na lokacin muke cikin kurci a nan garin Sokoto a dutsen Saga. Don na je kullum muka je makaranta, in na sati ka je maka arabiya, in makaranta boko, in mai je mu je arabiya. Saboda lokacin saboda ya ake boko. Kullum sai ma da yanka da cewa na an buge mu an ce mu ɗan boko, ɗan boko, ɗan boko ce a buge mu kullum sai mu je kula don sai ma ɗan boko ba don mai laifi ba da sai mu zama ɗan boko. Yau ga shi ba wanda ya baje da ta baza akan boko, balle ma Bashir Ahmed ba da shi akan boko. Alhamdulillah, shi yasa kwanaki da ke je ana ta waye mutane ana kuma wani Boko Haram, Boko Haram, Boko Haram. Ina ji wato wani ji wani farin da ko da ya wata Boko Haram sai ce wai ba su ma sa su magana ba. To za ta bar babu ƙungiya da wata ce Boko Haram. Sai ba su nemi sunan ƙungiya na gaskiya don san za a gano ne hujjar su kuma sai zo a san yadda aka musu aje a gyara kamar ne kamata. A san ne kuma don ba da don Boko Haram an shi su haya wuce. Muna duk mun karatu da malaman Boko Haram nan gari. Mara suna ji wannan da boko kai a Boko Haram na boko kai sai sauransu haka su garin muka karatu. Inda sun da ƙungiya Boko Haram gaskiya ne da kila sai suka da su kai hari a jami'o'i da kuma gidajen su professor gana su da kamar sauransu. Amma duk wanda su da su ba sauran malami ne. Amma duk wanda ba haka ne ba shi yasa ba su gane ga malamai. Ina ji ya kamata a ƙara zance don a san su waye ni ake da su ba gani ya aka ya da su don a san yadda a baka wannan matsala su. A zance kuma haka, amma ba wai suna haka wanda suna da ke bai da fa'ida, bai da tasiri ba. Da yake kamar da sauran masu yan bayani na ƙarshe su faɗa, akan samu na farko dai an ba mu lokaci takaitacce. Na biyu masu biki ba su ba da wani gayyatin na abin da suke magana kai da wannan bagire balle in su ne muke ta mai gyara mu faɗi namu ra'ayi mu ƙara namu zai ba da tukun har yanzu in shi lafiya na amma za a kawo da bayan Allah. Don haka zan takaita jawabi na a nan, amma zan ba mai wannan lahiya tabbaci cewa za mu sa a buga shi da dama kuma a tsoron hali a duk inda ya kamata a ce jihar Sokoto da ma wajen jihar Sokoto. Don abin musulunci ba kuma ya ba. Kuma dama kusa da ce daular Usmaniyya ce da nan a nan ne ya faɗa da yau wato har wasu fahohi da ba wai wurin da suka zo jihar Sokoto ba, kuma haka haka za mu ga cewa insha Allah an tsara wannan littafi wanda wasu masu niyyar ya rubuta da aure ba Bashiru da ce musu maraba da su, insha Allah za a samu sassan kuma bayan da ganin cewa an ƙarfafa rubuce-rubuce da da jama'a musamman akan ƙara fahimta addinin musulunci da kuma aiki da shi. A madadin Gwamnatin jiha ban so a mace kuɗi ba, domin na san Malam Bashir ba yana wani abu da kuɗi ba. Ko na tabbata Malam Bashir ba ya buƙata. Ina da buƙatar sai dai na ce ba dai ko, amma dai ba na tabbata ba na ɓangare yake ba. Don haka da yarda Allah za a gwamnatin jihar fara ba da gudunmawa ta kuɗi miliyan 10 don haka wannan cibiya. Sannan kuma taimako da ya kamata a yi gwargwadon hali za a ci gaba da yi yau. Da Malam Bashir shi ga duk wani ɗalibi ko Malam Bashir mai son shi rubuta wani abu na ci gaba na ilmantar jama'a, muna maraba da shi. Hakkin mu ne ko da Allah za mu hakkin mu cewa lokacin da muke wannan jagoranci mu yi gwargwadon abin da yake samuwa gare mu. Ƙarin mu da ƙarshe a zan kira ga Malam Bashir da kuma sauran ƙwarai sauran Malam Bashiru, daga yau wani ƙarni ya buƙaci wasu wani ƙarni na rayuwa, don haka sai kai haƙuri ka ƙara dauriya, domin sun ga alamun wa da kuma alamar bai wasu mutane da mun zan ce su ba su yin aiki alheri, amma kawai su sa su baki su ɓanna shi. Kar ka yi tsoro, kar ka zana, kar ka fasa. Wato wannan ne a zuwa alheri ka shi fasa don jin tsoron ko ba haka ba. Su ba su yi, masu wanda sun soje su. So kar ka ji tsoro, kuma kar ka fasa, kuma kar ka zana. Mu mun san don Allah kai, mun san don Allah kake yi.
Shugaban ma'aikata, alƙalin alƙalai na jiha, wakiltar mai martaba sarkin musulmi, kwamishinan permanent secretary, sauran malamai, assalamu alaikum.
Jiya ba a ina kallon
A ɗazu abin da ya sa ban faɗi abin da permanent secretary da director general suka bai ba shine saboda mu kan muna da abin da ake ce na regimentation. A nan cikin shugaban ma'aikata yana nan zaune. Permanent secretary bai da damar yin magana ba tare da izinin shi ba, musamman wanda ta shafi sauran permanent secretary da director general. Saboda haka mai girma shugaban ma'aikata ya umarci ni da in sanar da wannan taron, musamman mai girma gwamnan jihar Sokoto, cewa permanent secretary da director general sun sai kwafi 40 na wannan littafi a kan miliyan 2. Na biyu, abin da nan manta kafin godiya shine wannan matar Sunita Williams ta ce da suka hau sama ɗin nan duk frequencies sun kace, illai abu biyu suke ji, ta ce suna jin kiran sallah a sama ɗin nan. Saboda haka wannan shi kanshi science ne wanda ya haɗu da addinin musulunci. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo ƙarshen wannan taron, kuma ya sa aka yi shi lafiya, aka gama lafiya, kuma aka samu alheri mai ɗimbin yawa wanda bai iya faɗo a gare shi. Muna kuma godiya ga mai girma gwamnan jihar Sokoto bisa ga irin haɗin kai da ya nuna da kuma taimako da ubanci da ya nuna ga wannan taron, da kuma irin sauran irin al'amura na alheri da yake gudanar suwa ga al'ummar mu ta jihar Sokoto. Muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi jagora, ya kare shi, ya kiyaye shi, ya ƙara ɗaukaka shi, rinjayar da shi, kuma ya mishi ƙarshe mai kyau zuwa gidan aljanna Firdausi. Haka kuma muna godiya ga mai martaba sarkin musulmi da ya aiko da wakilin shi a wannan taron, da kuma mai girma sakataren gwamnati, shugaban ma'aikata wannan littafi. Kuma muna fatar Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya amfane mu, ya amfani musulunci, ya amfani al'umma gaba ɗaya. Wassalamu alaikum.
'Yan majalisar tarayya na jihar Sokoto waɗanda ke Abuja, sanatoci uku da dukkan 'yan majalisar tarayya sun sai littafi akan kuɗi naira miliyan 5. Allah ya saka da alheri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Karanta fatiha ma Allah godiya ya samu kai ƙarshen wannan taro lafiya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.